Ƙasa da ƙasa. An hana duk wata ƙasa wadda take da ruwa ta hana wata ƙasa wadda bata da ruwa ta huce da hajarta. Iya cikin wannan kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kun ga sun taka shi, amma Amurka da Turawa ba za su fito su yi wannan maganar ba, tunda babu ruwansu. Tunda wai doka daman da ake cewa doka mu ne ake ɗora ma ita a lokacin da za a cuce mu, amma su za su keta wannan doka ta ƙuduri duka na wani Majalisar Ɗinkin Duniya, za su rumtse ido su huce da shi, amma duniya kowa ya shiru ya ƙyale. To wannan kun gani shine aka ce duk wata ƙasa un pays sans littoral, donc bai dace ba ne a ce an hana ta accès à la mer. Vous voyez, et le Niger, c'est un pays sans littoral. Ƙasar Niger ƙasa ce wadda ba ta da wannan, ba ta gaba ga teku. To aka ce duk ƙasar da wadda ba ta da gaba da teku a cikin kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya, ko da a cikin hwaɗa ne, ko da a cikin kowane hali ne, bai dace ba a hana wannan ƙasa ta yi amfani da teku. Ba a hana wannan ko kuna yaƙi da ƙasar, ko da yau Niger da Benin ana yaƙi, Benin ba ta da inci da za ta ce wannan pipeline na Niger ba zai huce ba ta ga ƙasar ta, ko da bisa hulɗa da Niger. Yanzu ba tsakanin Rasha da ita da Ukraine ba, ba akwai matsaloli ba ai, amma akwai wannan abin energy tsakanin su, ba a yanke shi ba, ko abu na hada-hada ko ta mai ba a yanke shi ba. Za su riƙa yaƙi ne tsakanin su, amma ba a yanke ba. To amma yanzu da yake su Amurka yanzu da Tura na yamma suna yaƙa yanzu Rasha ne da ita da China. China kuma bisa kan economy ne suke yaƙar China, ita kuma Rasha bisa kan fanni na armée, na militaire da sauransu suke so su gurɓata ta da wannan. Shi yasa a lokacin kenan in zaka tashi yaƙi zaka ƙara gurɓata tattalin arzikin ƙasa ne. Shi yasa da aka tashi yaƙi, kamar shigen irin na Rasha ne suke mumumuma. Lokacin da suka tashi suna yaƙi da Rasha, Rasha tana da bututu wanda yake ƙarƙashin ruwa, wanda gas ne yake ɗaukowa. In ya ɗauko gas kin wannan shi ne yake huce ya shiga Almanya, ya shiga Germany. Germany ita kuma daga nan Jamus sai ta ba ƙasashen Turai. To yanzu sai waɗannan ƙasashe na Turawa waɗanda ana zargin Amurka ita ta ta fasa wannan bututu na ƙasar ruwa na abin ne na Rasha wanda yake ba su iskar gas, yake ba Turai iskar gas. Shikenan yanzu Turai suka shiga uku. Su kuma Amurkawa suka ci gaba da samun kuɗin su, suna saida ma Turawa gas su na schist. Don shi yasa wannan shine duka irin makircin irin waɗannan ƙasashe na Turawa. Kenan yaƙi ne da suke yi yanzu na energy. Kenan yanzu to in aka yi bloquer kin wannan shi ma pipeline kin na Niger da tahi, kenan suna yaƙin China a memtan kuma suna yaƙin Niger. Kenan sun jehi tsuntsu biyu da dutse guda. Sun jehi, ka jehi tsuntsu guda biyu da dutse guda, shine sun rafki Niger kuma sun rafki China. A memtan China za su sa mata cikas a game da wannan abin nata da zai fara gudana, kuma za su ka problem kenan tsakanin China ta fasa samun confiance ga irin ƙasashen Afirka, ta ce babu security, babu kaza kaza kaza. Yanzu gashi kenan in an ɗauki wani projet ma yanzu gobe wani abu iya faruwa kaza kaza. Duka makircin Turawa ne, makircin su sai wanda yake tare da su kuma wanda yake bibiyar al'amura kuma wanda Allah ya ba basira yake gane makircin Turawa. Makircin su dubu ne. To don haka Talon tura shi suka yi, wanda suka tura shi su ne Faransawa da Amurka, su suka tura shi. Tunda yanzu sun rasa yadda za su yi su shigo, to yanzu hanyar ce za su yi wanda za a sa pression, wanda za a sa pression ga 'yan Niger su samu in yaso gwamnatin CNSP su ce kun cuce mu, gashi gashi yanzu wane ne wane ne, Talon ya yi yan fa ku kun yi shiru, Talon ya hi ku gaskiya tunda ya ce shi ya daina kuma babu wane ne. Sojawan kuma suna nan a Kandi, suna nan an gwado ko a Télé Sahel jiya ne ko shekaran jiya na gani an sa ga su nan ana gani duka, ga su nan sojawan. Kuma mutane wanda suke can Benin duka mu muna investigation kinmu, duk abin da muke faɗi muku wallahi sai mun je mun tabbatar da wannan al'amari. Zan duk magana da zan gaya muku. To a Benin akwai mutane diya wanda na tuntuɓa waɗanda suke yan Benin kin ne, suka ce wallahi sun matallahi sojoji suna nan runduna guda, kuma akwai bateau na sojojin Faranshi iya nan a gaɓar teku, suna nan sun shirya tsaf. To za mu buɗe boda? Dan me za mu buɗe boda? Dan me za mu buɗe wannan projet kin na déstabilisation iya nan? Projet kin CEDEAO a yanzu suna so su yi transformer kin shi ne daga wata hanya kuma suke so su huto da ƙasashen Afirka wanda suke cikin CEDEAO kin. Yanzu ba kun ga Senegal ba? Lokacin da aka yi zaɓe na Senegal, kun ga na yi magana? Ban yi ba magana, paske na san zaɓen Senegal c'est un piège, c'est un piège. Zaɓen Senegal na ga jiya sun mutu suna ta yabawa, ah voilà la vraie démocratie au Sénégal. Wai la vraie démocratie, on va voir quel changement ils vont apporter. Est-ce qu'ils vont chasser les bases militaires, wannan base militaire da suke can ƙasar su Senegal, les Français da suke can Senegal, da France da Cote d'Ivoire?
Ƙasashe ne waɗanda a cikin renon horon shi ma su ne manafukai, waɗanda da su ne da hannunsu ne duka wani abu da yake faruwa a Afirka horon shi take amfani da su. Saboda duk wani abu da kuka sani tsakaninsu ne. Ko 'yan kuɗin da aka yi BCEAO da sauransu tsakanin Cote d'Ivoire da ita da Senegal ne, waɗanda horon shi take ba su wani ɗan abu a ciki. In ya so duka suna bin ra'ayi na Turawa ne. Waɗannan yaran da aka ɗauka Diomaye Faye ko Bashir, wannan Sankokin nan, ni ban taɓa ba maganar su da nake a bisa kan réseaux sociaux, ban taɓa ba maganar su saboda je n'ai jamais cru à ces gens là, ces jeunes hommes là, ban taɓa ba yarda da su. Waɗannan ba su san ba ina duniya ta sa gaba. Sun zo su yi rhétorique wanda za su iya su jawo hankalin mutane, su nuna 'yan gwagwarmaya ne su, za a yi wani waye, mais c'est zéro, c'est des bidons. Yanzu waɗannan kun gani abin da suke nema sauran ƙasashen wai AES kin nan, AES su maida ta wai CEDEAO. Ba su ji abin da Traore ya ce ba, sun huta daga CEDEAO shikenan. Sai dai in CEDEAO suna so su shigo AES a sake wani sabon tsari, amma mu mu koma CEDEAO magana ta ƙare. CEDEAO da ja mallakar Turawa ce, mallakar Amurka ce, mallakar Horanshi ce, dan me za mu koma? Ba yiwuwa mu koma CEDEAO. To don haka kun ga a wannan matsala ta Benin, abin da mutane bisu ma a Ankara ana ta maganganu dai iri-iri. To wannan mu fashin baki ne na géopolitique muke muku, abin da yake cikin enjeu a nan. Nan ga enjeu kin na farko, a tunzura 'yan Niger, a nuna musu 'yan CNSP ba su da gaskiya, saboda Talon ya yi geste, voilà, ya nuna baya da wannan désir kin ne je déstabiliser Niger, ya yi abandonné kin wannan, ya buɗe boda. Amma yanzu jusqu'à présent les CNSP suna nan ils traînent les pieds, sun ki zuwa su zamna sur la table de négociation. Wane ne, wane ne? Duk abin da ake yi ne dan a yaudare ku. Ku waye 'yan Niger, ku waye wannan 'yan kasuwarmu, ku yi haƙuri. Mun san wahalar da kuke ci, amma insha Allahu nan da ɗan lokaci sauƙi zai zo. Ba a taɓa ba jin daɗi sai an wahala. Lokacin da sauƙi ya zo, ƙasar mu ta bunƙasa, wallahi Allah kasuwancin da asarar da kuka yi ta shekara ɗaya ko wani mi, in Allah su yarda sai ya limka muku linkin ba linkin, linkin ba linkin, kuma hallo su ma gwamnatin za su hudo tsari wanda za a yi compensate ku. Ku yi haƙuri, duka muna la'akari da wannan koke-koken ku, muna la'akari, amma ku yi haƙuri, kaf ku ba 'yan adawa hanyar da za su shigo su tarwatsa mu. Wannan shine saƙon da nake kai muku. Ku yi haƙuri, ina lallashin ku 'yan kasuwanmu. Duk abin da kuke faɗi mun sani, wa'ansu da shi suke ci, wa'ansu da shi suke sa, wa'ansu da ɗan abin da suke na zirga-zirgan nan. To ku yi haƙuri, dole ne, jarabawa ce Allah ya kawo mu. Dukan mu sai mun wahala. Ba a taɓa jin daɗi sai an ci wuya. Allah ya ce sai ya jarabce mu daga ciki, ya bambanta bara gurbi daga cikin mu. A cikin wannan tahiya da aka fara yanzu, da yawa ba sun bari ba, da yawa 'yan sunan da sunan gwagwarmaya ba sun bari ba. Ɗaiɗaiku ne kawai waɗanda suke yanzu a bisa kan yanar gizo waɗanda suke maganar. Duk sauran sun tahi sun tsere saboda ba ci, saboda sun ga har yanzu babu wani abu da yake zawa a hannunsu, saboda ba da gaske suke yi ba. To Allah ka taimake mu. Wannan tahiya wannan ba a ma fara ba, kuma yaƙi ne za a yi gadan-gadan, kamar yadda kuka ji Ibrahim Traore ya faɗi. Yaƙin wanda sai sun mu shi, to dole sai mun shirya. Duk wani abu da kuka sani, wata hanya da za mu yi mu kare ƙasashen mu, sai mun neme shi. Eh, sai mun neme shi. Babu zama fa a gare mu yanzu, ba lokacin rabe-raben kai ba ne a yanzu. To wannan abin da yasa suka yi wannan dan su sa China ta ƙara ta fara samun wannan abin ne damuwa a zuciyarta tattare da ƙasashen wannan namu, kuma a mamtan kuma su ƙara sa ma Niger abin ne su ƙara sa talaka Niger su tashi su yi bore. Amma kun gani sun taka doka, shi Talon ya taka doka wanda ai sun karanta su Turawan. Duk ƙasa wadda ba ta da accès à la mer, to wajibi ne ko a cikin yaƙi ake, dole wannan ƙasa tana da inci, ko da akwai wannan takun saƙa tsakanin su, ta huce da abin ta hajarta a cikin ruwa. Ba za a hana ba. Wannan iya cikin kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda amma kun ga yanzu ba su ɗauko wannan kundin tsarin ba. Su suke yin dokal, amma bisa respecting kinta. Shi yasa nace muku in ana zancen 'yan adam, da wani 'yan adam ake, banda baƙaƙe fa, saboda baƙaƙe mu ba mu san ciwon kanmu ba. To wannan shine abin da yake faruwa a ciki. C'est ça l'enjeu donc géopolitique donc de cette situation du Niger et du Bénin. C'est-à-dire suna so su ƙara sa tension ne a Niger, da talakan Niger su tashi su fara borai. Abin da suka so tun daga sai yawo kin shine yake ci gaba. Kuma a memtan suna so kuma su ƙara gurfana China, in ya so China ta fara samun ɗarɗar tattare da mu. Amma wannan ababe ne wanda kamar yadda su 'yan CNSP suka ce, ita Benin da ita da China ne za ta yi. Kuma China ta san wannan dokoki wanda yake na kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ba yanda za a yi wata ƙasa wadda ba ta da Abin ne ba ta da accès à la mer, a hana ta ta samu accès à la mer. Iya ciki wannan kundin tsari ne. Duk wanda yake so, ko waɗanda suke ɗalibai ne na siyasa ta duniya sun san wannan, ko na jami'a ko na wani wane ne, a cikin kundin tsari yake na Majalisar Ɗinkin Duniya. Donc on ne peut pas empêcher à un pays sans littoral l'accès à la mer. Voilà. Wannan ça fait partie vraiment donc des principes même fondamentaux donc des relations internationales. Abin ne kwa waɗannan su ne donc principes fondamentaux wanda suke tahiya na harka ta duk wani abu da ake cewa na alakar ƙasa da ƙasa. To kenan wannan haka ne ya kamata kenan wannan kusan abin da yake faruwa a cikin wannan enjeu kin. Amma mutan ana so China ta fara samun ɗarɗar, Amurka suna so su yaƙi China ne daga nan. Amma mutan kuma hallo su sa borai a cikin Niger. Amma mutan kenan in haka borai kin tayi, daga ƙarshe aka samu pression sai a buɗe. In aka buɗe, in so su kuma sai su shigo, in so su aikata mugun aikin da suke so su aikata, amma ta Allah ba ta su ba. Malamai, ku ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba ga waye ma 'yan ƙasar mu kai. Kuma hallo insha Allahu wannan al'amari da izinin Allah za mu ci nasara, za mu ci nasara. 'Yan kasuwa, ku yi haƙuri. Amma wannan abin da yake faruwa, 'yan CNSP sun hi ku damuwa a game da shi. Wallahi sun hi ku damuwa, kuma sun san cikin matsalar da kuke ciki. To Allah sa mu dace, Allah mu game da katar na alkhairi. Sai a wani karan insha Allahu zan yi bayani a game da wannan maganganu da muke ji na sojojin Amurka da ake so a kai Nigeria, gaske ne ko ƙarya ne? Za mu zo shi ma akwai file da na tura a cikin wannan, na tura ma Malam Kebi mai wannan Hausar mu TV. Wannan kin ma na Benin kin na tura mishi wani journal nan na energy wanda a nan Amurka aka wallafa shi a game da wannan matsala ta Benin da ta Niger. Mu ko ina ne muke zuwa mu ɗauko information waɗanda suke accurate, wanda suke na gaske ne, kuma mu ji taga ko ina, mun ji taga bakin Talon, mun ji taga duka kafafe na watsa labari da ake faɗi. Yan CNSP ba su yi ba magana saboda bai dace ba su yi magana a bisa kan wannan fannin abin. Lamine Zeine ya yi magana, ya ce wannan tsakanin su ne da China, wannan shikenan magana. To amma ni abin da zan iya hango muku shine wannan bayanin da na muku, shine fashin baki da na muku na enjeu géopolitique da yake cikin wannan situation kin da take faruwa tsakanin Niger da Benin. Allah sa mu dace, Allah taimaki ƙasashen mu makiya na.